Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Masu sauraro, ga mu ɗauke da ci gaban labarinku mai suna Zaman Period, wanda Fauziya Tasi Umar ta wallafa. Sai ku biyo mu a cikin shirin kashi na biyu. Ya zuba fuskar ta ido kyakkyawar ƙarshe, amma an saɓa lamba. Shi abin da yake bashi mamaki da ita, idan zai shiga gidanta sai ta sa an caje shi tsaf. Hatta agogo ba a barinsa ya shiga da shi, ko meye dalilin ta oho. Da wannan tunanin ya kwanta, ta sake shigewa jikinsa yana ta shafa banana ɗinsa da ke a kumbure. Jiya ta ce, "Ka buɗe bedside ɗin nan ta jikin gado, ka ɗebi abin da zai ishe ka, ka je ka nemi wata ta kwantar maka da joystick ɗinka." Tsaki yayi ya ce, "Kin jirge kenan madam, ni wallahi ko a labari ban taɓa jin 'yan iskan aljanu irin naki ba. Idan suka tashi sai an sha popsi ɗinki, an murza na shanu, an kaɗa banana suke sauka. To ni ki bar ni na ɓare mana don Allah." Ba tare da ta buɗe idonta ba ta ɗora hannunta a bakinta ta ce, "Shit, ba na son surutu, ka je kawai sai na sake neman ka." Ya san halinta ba mutunci ta cika ba, yanzu sai ta zage masa uwa, ɗan kuɗin da zai samu ya rage zafi ma ta hana shi. Ta ce ya sha nonon kuɗinsa, shi yasa ya tashi ya sa kayansa, ya zari rafa ta 100,000 ya fice ya kulle ta a ɗakin. Hamdan mai zamani kenan. Ba ita ta tashi daga wannan kwanciya ba sai da ta ji an kira magariba. Duk jikinta ya yi tsami, ta shiga ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta yi sallah, ta yi azakar ɗinta, ta shirya cikin shirinta na fita. Don sun yi da wani saurayinta za su haɗu a wani gurin shaƙatawa da ke nan Kaduna. Mamaki ne ya kama ta, ta ƙwalawa mai gadi kira, ya zo ta ce, "Ina motata?" Ƙasa yi da kansa ya ce, "Ai da kika fita ɗazun baki dawo da ita ba." Kwafa ta yi saboda ta tuno abin da ya fusata ta. Komawa ta yi ciki ta kira wayar guy ɗin nata ta ce, "MS, ka zo gida ka ɗauke ni, mota na baya nan." Tana faɗin haka ta ajiye wayar, ba a fi minti 20 ba sai gashi ta fita ta shiga motar. Ya kalle ta tare da janyo ta jikinsa ya yi kissing ɗinta ya ce, "Na ga kamar baki cikin walwala, yau waye taɓa minki?" Numfashi ta sauke ta ce, "Darakta ne wallahi ya ɓata min rai yau." Kallon ta ya ce, "Me ya yi miki?" Ba tare da tunanin komai ba ta zayyane masa komai, ya yi dariya ya ce, "Wai me yasa ba za ki bani dama na huda ki na shiga ba? In ya so kowa ya huta na raba gardama, kina da masoya masu son ku yi rayuwa, amma kin tsaya shirme. Baby, zamanin nan fa na a ci taliya ne, kowa ita yake so. Ni ma itan nake so, ki ba da kai bori ya hau kawai na baki komai gobe kin ji?" Kallonsa ta yi murmushi mai haɗe da takaici ta ce, "MS, ba fa damuwa ta mutunci na ba, wallahi ban damu da shi ba. Zan iya bayar da shi saboda na san ko na bayar ko kar na bayar ni 'yar iska ce. Abin da na kasa samu shi ne, na ji ma zan iya baka ɗin, kai kama gode Allah ina baka kana sha a nutse. Sannan ina taya ka mu ji daɗi, ina gusar maka da ƙishirwarka ta hanyar romance. Ina da wanda na ajiye kawai don in na ji feeling na neme shi, ya zo ya gusar min, amma ba na taya shi. Shi kaɗai zai yi har sai na samu gamsuwa sannan na biya shi ya je ya nemi wata." Dariya ya ce, "Ka ji manyan 'yan iskan ƙarshen zamani. To ai ni nake biyan ki, kin ga dole a bani daɗi. Yanzu buri na ɗaya na ci a ci ni, ranar zan yi kwanan farin ciki baby." Taɓa baki tai ta ce, "Ya maganar tafiyan mu ne?" Daidai lokacin ya yi fakin a harabar kulob ɗin, ya kashe motar ya janyo ta jikinsa ya ce, "Duk inda kike so za mu je, yanzu dai a sama min nutsuwa a hannu nake." Kwantar da kanta ta yi a jikinsa ta fara shafa bayansa tana ɗaga rigarsa a hankali tana tura hannunta cibiyarsa. Ta sa yatsanta tana kalkaɗawa a nutse ta inda ta ɓalle botil ɗin rigarsa. Ta sanya bakinta da kama nipple ɗinsa ta fara wasa da shi a bakinta tare da ci gaba da shafa gadon bayansa a hankali. Sun daɗe tana shafa shi tana wasanni da jikinsa kafin ta ɓalle tata rigar ta fito da cikakke kuma tsayayyen na shanunta ta sanya masa a bakinsa. Ya kama da sauri tare da fara sha, inda ita kuma ta kama banana ɗinsa tana mulmulewa tana wasa da tsakiyarta yanda ya kamata. Tana jan zuciya shi kuma yana karkaɗa yatsansa a cikin jikinta yana turawa a hankali. Yatsan na shiga da ƙyar da hikima ya raba ta da komai ya fara tsotsar gidan daɗinta suna yi, ita kuma tana shafa kansa da tura masa ya tsotsa son ransa.
Ya fi 20 minutes yana tsotsar ta, kana ya ɗago, ita ma ta cafki abarsa ta sanya a bakinta ta fara tsotsa tana nishi, shi kuma yana yi mata da yatsansa. Tuni suka susuce, babu mai taka wani birki, tana masa da baki yana yi mata da yatsa. A haka sai da suka samu nutsuwa sannan suka fara sauke numfashi. Ya ce, "Wow baby, so sweet, ass ɗinki akwai garɗi." Cikin shagwaba ta ce, "Ni kan ba za mu shiga kulab ɗin nan ba yau, jaraba nake ji, mu wuce gidanka mu huta, ina jin kamar na ci babu fa Mahmud." Numfashi ya sauke tare da gyara zamansa, ya gyara kujerar, ya ja yana tuƙi, ita kuma tana mulmula masa banana ɗinsa. Yana nishi saboda yadda yake jin salanta, yarinyar ta ƙware wajen sanin logon ɗa namiji. Fakin yayi suka fito, ya ɗauke ta cak ya nufi cikin gidan da ita. Suka zube a falo, ta haye samansa tare da cire komai nata, shi ma ta cire masa kayansa, ta rankwafa a kansa, ta sanya masa na shanu a bakinsa. Ya cafka da sauri tare da kama ɗayan da ɗaya hannunsa yana jan kan, inda ita kuma ta seta banana ɗinsa a tsakiyar cikinsa, ta kwantar da ita, ta seta ass ɗinta yanda bananarsa za ta gogi pointer ɗinta sosai. Ta fara gogawa, tana ƙara tura masa na shanu, tana shafa sumarsa, tana jin wani fitinannen daɗi inda shi kuma yake neman shiɗewa, tunda yake bai taɓa jin daɗin yanayi irin na yau ba. Hamdam ta shiga yanayi, nishi take tana ƙara gogawa da ƙarfi, tana ihun daɗi, tana jin kamar za ta yi fitsari saboda daɗi, shi kuma yana sanya hannunsa yana ƙara mulmula mata pointer. Tuni suka cika falon da ihu, tana kiransa, tana ihu, tana faɗin, "Daɗi Mahmud, wayyo Allah balbo na ash." Tuni ta fara sakin fitsari mai haɗe da release, ya ƙanƙame ta, shi ma ya release, suka runguma juna. Har yanzu na shanunta na bakinsa. Ya ce, "Ina son ki Hamdam, kin san jin daɗi, don Allah me kike so na baki? Ki bar ni na shiga can ciki. Da ji babu haufi, lumtsum kike da ruwan daɗi. Wayyo banana ɗina, kwaɗayinki take baby." Bakinta ta ɗora kan nasa ta tsotsa sosai tana shafa kansa, ta janye tare da miƙewa, ta juya masa mazaunai ta ce, "Har yanzu ban ji yadda nake son ji ba, can ciki ne yake ƙaiƙayi, ka sa min hannunka ka sosa min sosai." Hararar ta ya ce, "In sa miki banana ɗina za ta sosa sosai, tana da tsayi fa." Tsuke fuska ta yi ta ce, "Ni dai hannu na ce, ba na son banana mai tsayi, na fi son ‘yar madaidaiciya, kuma kai ka san mata da yawa, ni kuma so nake na ɓare dal a leda." Dariya ya yi sosai, ya kafa bakinsa ya fara zuƙarta yana caccaka yatsansa, tana banƙare masa yana ƙara ƙwaƙularta, ita kuma tana shan banana ɗinsa, tana laila twins ɗinsa. ‘Yan iskan biyu sun jima kafin su gajiyar da junansu, kowanne ya samu gamsuwa, sannan suka zube suka koma bacci. Sai asuba ta tashi ta faɗa bathroom ta yi wanka, ta buɗe wardrobe ɗinsa. Ta ɗauki wata rigarta da ta bari a nan ta sa ta yi sallah. Ta jima tana azakar sannan ta tashi ta ɗauki jakarta da mayafinta ta fice. Ta nufi gidanta, tana zuwa ta shige ɗakinta ta kwanta, bacci ya ɗauke ta. Ta jima tana bacci kafin yunwa ta ƙwaƙule ta, ta tashi ta nufi kicin, ta ji wayarta na ringing, kafin ta je ta katse ta ɗauki wayar, yawancin numbers ɗin babu suna. Hakan ya sa ta tsaki ta ajiye wayar, za ta tafi wani kiran ya shigo. Ta ɗaga a yatsine, ji ta yi an ce, "'Yar iska, kina can da farkanki, ki ma ɗaga wayar kinki. To ki zo ofis ɗin Oga Baiwa, akwai camama wallahi." Taɓa baki ta yi ta ce, "Ina fatan ba fim ba ne." Murmushi ta yi ta ce, "Da fim ɗin ma, amma akwai wata fita ce za a yi zuwa Kano. Ana neman fitacciyar jaruma mai tashi, za a ba su lambar yabo. To sai abin ya faɗo kanki cikin shirin Sakaina. Shi ne Oga Baiwa yake ta neman ki ku shirya yadda zuwan zai kasance. Gashi har lokaci yana neman ƙurewa, yanzu gobe kawai muke da ita." Numfashi ta sauke ta ce, "Okay, yanzun nan na tashi, bari na yi break na fito." Kashe wayar ta yi tare da ɗora Indomie, ta fara bin comment na hotunanta na jiya da bata samu damar dubawa ba. Yau ma kamar kullum Safwan Barau Sarki shine mutum na farko da ya fara yi mata comment da wasu kalmomi da suka ɗauki hankalinta. A hankali ta fara karantawa. "Na yi gamo ni da rabo, ni da masoyiya da sonta nake kwana." Iyakar abin da ya rubuta kenan. Ta sake duba kalaman nasa. Ta auna su a ma'aunin hankali, murmushi ta yi a ranta ta ce, "Yaran nan kuna bani dariya, kowa so yake ya burge ni, ni kuma ba shirman nan ne a gabana ba." Bata gama wannan tunanin ba ta ga wani saƙon ya shigo. Alamun akwai saƙo a message ɗinta, ta tafi ta buɗe Ba wani abu ba ne face saƙon Safwan Barau Sarki. Labari na zuciya fuska, saboda ke zan iya ba da rayuwata jimla masoyiya. Dariya ta kwashe da ita ta rubuta masa thanks kawai ta kashe datarta ta ci gaba da harkokinta. Tana gama karyawa ta fice daga gidan ta nufi inda suka yi za su haɗu. Tana zuwa suka tattauna suka gama suka nufi gurin da suke hutawa. Suka zauna suna hira da Ruki ta ɗago ta kalli Ruki ta ce, "Wani abu ne ya sa ni nishaɗi yau da safen nan, wato akwai wani yaro da yake bibiya ta a IG da tweet. Duk abin da na sa shi ne yake fara yi min like da comment. So yau kuma ya tsuro da wani sabon salon waƙa yake rera min." Dariya Ruki ta yi ta ce, "Irin ya 'yan daɗi midiya, yanzu haka ko tsarkin tsuliyarsa uwarsa bata gama koya masa ba." Murmushi ta yi ta ce, "Kin san har na ji wani abu game da shi? Ina son kulawa wallahi, Safwan ya daɗe yana bibiyata. Ina ta auna shi sai nake ganin kamar zan iya amfani da shi wajen cikar burina." Dariyar da Ruki ke yi mata ta sa ta yin shiru ta ce, "Wai ke har yanzu baki bayar da kai ba? Ki bari don Allah, wallahi kika sake yaran nan suka fara shiga jikinki, kin kaɗe don tsab za su yaudare ki, su ɗauke ki tsirara su yaɗa wa duniya, su ɓata miki suna, ni kam ina gargaɗinki." Zaro ido ta tana sauke numfashi ta ce, "Kuma fa haka ne, bari ki ga na san masoya za su je, bari na sanar da zuwan mu Kano jibi." Tashi suka yi daga gurin tana amsa wayar Mahmud suka shiga mota suka nufi gida. Saƙo ne ya shigo wayarta cikin harshen Turanci aka yi rubutun da cewa, "Ina tsananin farin cikin sanar da ke ni ne mutum na farko da zan fara burge ki a Kano. Tabbas za ki shigo garin karamci. Ki riƙe kuma ki sa wannan a ranki. An hana ni fas na shiga gurin da za ki yi wasa. Wannan bai dame ni ba, domin na sa a raina. Ko zan yi sata sai na siyi fas ɗin ganinki daga masoyinki har abada, Safwan Barau Sarki." Mamaki ne ya cika ta ta yi murmushi lokacin da take karanta saƙon ta ji an cafki bobs ɗinta. Ta sauke ajiyar zuciya ta ɗago ta yi kisin nashi ta ce, "MS ka shirya jibi ka raka ni Kano, za mu yi wasa." Zama ya ɗora kansa a cinyarta ya ɗora hannunsa a ƙirjinta ya ce, "Me ya ɗauki hankalinki na yi sallama baki ji ba?" Lumshe idonta ta yi ta ce, "Ina shan alwashi a kan zuwa na Kano ɗin nan, amma na Safwan ya fi kowanne ɗaukar hankalina. Mai zai yi da zai burge ni?" Kawar da kai yayi ya ce, "Waye shi?" Buɗe idonta ta yi ta ce, "Fan ne kawai." Bai sake can maganar ba ya ce, "Yunwa nake ji, gashi tafiyar mu 2 weeks, ki fara shiri na san dad ɗina ba zai ƙara min ko kwana ɗaya ba." Kwanciya ta ta ce, "Okay." Miƙewa ta yi ta ɗauko masa abincin da ta yi oda ta kawo masa ta ajiye. Ta rusuna ta zuba masa ta ɗauka da hannu biyu ta miƙa masa ya zuba mata ido zuciyarsa na raya masa abubuwa da yawa. Yana mamakin tarbiyya da nutsuwar Hamdan. So tari sai ya yi kamar zai sake tambayar ta wani abu game da ita, sai ranar da suka fara haɗuwa ta faɗo masa. Daga tambaya ta rikice masa ta kama wasu abubuwa da suka sanya shi kiɗima sai da aka yi mata ruƙiya sannan take faɗa masa ita fa fim take son shiga. Duk da kasancewarsa tantirin ɗan duniya ya yi ƙoƙarin hana ta amma ta ƙi. Kalma ɗaya da ta faɗa masa ita ce, "Ina ji a jikina ta sanadin fim zan haɗu da maslahar rayuwata." Numfashi ya sauke ya karɓi abincin ya fara ci. Ya ɗago ya dube ta ya ce, "Ina alƙawarinmu?" Saurin ɗagowa ta gabanta ya faɗi. Kullum ya tambaye ta alƙawarinsu sai ta ji wannan faɗuwar gaba. Ƙasa ta yi da kanta ya yi murmushi ya ce, "Kullum haka kike min idan na tambaye ki, na faɗa miki tun farko. Hamdam zan iya yi miki komai amma da sharaɗin idan burinki ya cika, za ki cika min burina. Kin yi nisa a harkarki har duniya ta san ki, to ya kamata a rama wa kura aniyarta. Tabbas ki rubuta ki ajiye, za mu tafi Dubai a can zan karɓi abin da kika yi min alƙawari. Iskancin ya ishe ni duk sanda na buƙata sai ki ce ni na san mata, to ke baki sani ba kike nufi?" Miƙewa ya ajiye abincin ya zaro kuɗi masu kauri ya ce, "Ba zan samu zuwa wannan shirman ba. Babana mutum ne mai daraja, idan ya ganni a wannan dandalin 'yan iskan zai iya yin fushi da ni. Abu ɗaya da nake ƙara jaddada miki shine ki kula da kanki, ki riƙe min amana." Ficewa ya bar ta tsaye da sakakken baki. Zama ta yi tare da dafa kanta ta furzar da iska tare da furta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sosai kalaman Mahmud suka taɓa ta. Tana nan zaune har Ruki ta dawo ta zauna ta ce, "Ya dai?"
Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Ki manta kawai, kin kai ɗinkin?" Nuna mata kayan ta yi ta ce, "Ya ce gobe da yamma mu je mu karɓa." Jinjina kai Hamdam ta yi ta ce, "Ya maganar fim ɗin nan ne? Ni fa ina son tafiya, ina jin sai dai ki hau." Daɗi ne ya cika Ruki ta ce, "Ko iya nan ma na gode, ke ma kin san ba zai sani ba." Tashi ta yi ta shige ɗaki ta cire kayanta ta yi wanka ta dawo ta yi sallah, ta ma manta da Ruki saboda zuciyarta a cakushe take. Sake hawa Twitter ta yi kamar jira saƙonsa ya shiga, hakan ta samu kanta da son sanin me a ciki. Cikin zaƙuwa ta buɗe, "Na samu fas ta ɓarauniyar hanya, da ma ke na samu ko ta wace hanya. Hamdam, na shirya karɓar komai a kanki. Zan so ki yi min duba irin na rahama, ki tausaya wa yaron nan, tabbas ni yaro ne, ba lallai idan kin ganni ki ji kin karɓe ni ba, sai dai ba a nan take ba. 25 years ɗina suna da yawa, ina shan wuya Hamdam, ina son samun abokiyar rayuwa da wuri. Ke na gano, ke nake so, ke nake ƙauna, ba na sha'awa ba. Ina son ki, zan shiga takara a kanki, kuma zan karɓe ki a duk yadda kika zo min, in dai kin amince da yaron nan. Hamdam, aure nake nufi da ki." Miƙewa ta yi daga zaman isar da ta yi, gabanta ya ba da wani ras ta ƙara karanta saƙon. Sai kuma ta kwashe da dariya har da tafa hannu, lokaci guda ta tsuke fuska ta yi kwafa tare da cewa, "Yaro bai san wuta ba sai ya taka, tabbas yaron nan yana cikin garari, wato ni yake iya furta wai ma zai aure ni." Sai ta kuma yin murmushi ta koma ta zauna ta ce, "Kana ruwa kuwa Safwan, ban son shiga sabgar kowa, ban son kowa ya shiga tawa, rayuwa mai daɗi ka yi ta kai kaɗai ba tare da takurar shiga ko shigowa ba. Tun wuri ka sake we, wannan ba za ta ɓulle da kai ba, Hamdan ba sa'ar yaro ba ce." Kwanciya ta yi ta ci gaba da duba-dubanta a waya, mafi yawan lokuta BF take kallo saboda ta ƙara samun gogewar sarrafa namiji, kuma tana samun loki akan hakan, duk girman namiji za ta sarrafe shi ba tare da ya shiga jikinta ba. Tana kwance ta ji wayarta ta ɗauki ruri, ta lalubo ƙaramar ba tare da ta duba ba saboda gane ringin ɗin da ta yi, ta kara a kunnenta ta ce, "Honorable, yaushe a gari?" A ɗaya ɓangaren aka yi dariya aka ce, "Mai daɗi, yau sauka ta kenan, na yi branch a Christ Grist, ki zo ki same ni ki ɗan bani charge kafin na ƙarasa gidan can, ke nake so ki kwance jakar." Wani ihu ta ta miƙe ta ce, "Sai Alhaji na, shi yasa nake son ka, bari bani one hour zan zo yanzun nan insha Allahu. Dama headquarter ta ya matsu ka tsotse shi, tun da ka tafi bana jin daɗin kowa, duk na zama mareniya." Murmushi ya ce, "Wallahi ni ma haka. Hajiya ce ta ɓata min budget, na so na yi miki waya na ce ki biyo ni, kawai sai ta bi ni. So kuma ta tafi da yara shi yasa, amma babu komai, ana tare, na kusa na tafi zagayen ƙasashe, tare za mu tafi. Ke ɗin ce mutum yana son ya shige ki amma ba ki bari saboda wulaƙanci." Kashe wayarta ta yi ta faɗa bathroom ta yi wanka, ta ɗauki wasu arnan riga da wando ta sa, ta ɗaure dogon gashinta a baya, ta zura hijab ɗinta ƙato, ta feshe jikinta da turaruka masu ɗaukar hankalin maza. Mota ta shiga ta fice, a bakin gate ta dubi mai gadi ta ce, "Idan Mahmud ya zo ka ce masa wani aikin gaggawa na tafi, na je yi wa wani kamfani talla." Jinjina kai ya yi ta ja ta fice a ɗari tana tafi cike da nishaɗi har ta je otal ɗin ta yi fakin ta fito. Da ke dama sun san da zuwanta ba su ko damu da ita ba. Ta haye saman ta yi nokin, bugu biyu ya taso ya buɗe mata. Ta kalle shi ta yi murmushi tare da kai hannunta ta shafa ƙirjinsa ta ce, "Bebi na, kana nan da halinka yanzu yadda kake a tuɓan nan da ba ni ba ce kuma fa." Sosa kansa ya ce, "Na san babu mai zuwan min nan idan ba ke ba. Mai daɗi, kin ga yadda banana ɗina take zullo, tana son ki jiyar da ita daɗi." Durƙushewa ta ta sanya hannunta ta shafo tare da ɗago yatsanta a jikin jijiyar sandarsa ta ce, "Allah sarki ƙawata, ni ma na yi missing ɗinki. Ga tsayi ga kauri, Honorable, kana ɗaya daga cikin mutanen da idan na cika burina za ku shige ni don daga gani za ka yi daɗi." Harshenta ta sa ta fara lasar banana ɗinsa, ya ja numfashi tare da banƙaro mata tana lasa tana tsotsar samanta, tana matsa mazaunansa tana murza twins ɗinsa. Duk ya rikice ya ɗaga ta tsaye ta zare hijab ɗinta tare da zare wandonta ta cire rigar ta girgiza masa na shanu, ya saki ihu tare da cewa, "Kayan daɗi baby." Zan tsaya a nan sai ku tare mu a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan labarin naku mai suna Zaman.
Period. Mun gode masu sauraro.